Zaman na majalisar da ya kai ga amincewa da kashe jimillar Naira tiriliyan 28.78 bayan ta ƙara Naira tiriliyan 1.2 a kan tiriliyan 27.5 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata a watan Nuwamban da ya gabata. Majalisar ta kuma ƙara farashin canjin dala daga Naira 750 zuwa Naira 800 da haƙo gangar ɗanyen mai sama da miliyan 1 a kullum, inda majalisar ta yi hasashen ƙaruwar kashi 3.88 cikin ɗari na kayayyakin da ake samarwa a cikin gida daga abin da ɓangaren zartarwa ya gabatar mata. Daga cikin kasafin na Naira tiriliyan 28.78, Naira tiriliyan 1.74 an ware su ne ga hukumomin gwamnati, yayin da tiriliyan 8.77 aka ware su ga ayyukan yau da kullum. Sai kuma Naira tiriliyan 9.99 aka ware wa manyan ayyuka, da kuma Naira tiriliyan 8.27 aka ware su domin biyan bashin da ake bin ƙasar nan. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilai, Abubakar Kabir Abubakar, ya bayyana cewa sun ƙara kasafin da Naira tiriliyan 1.2 ne saboda hauhawar farashin kayayyaki da kuma alkawarin da kamfanoni mallakin gwamnatin tarayya suka yi na ƙara kuɗaɗen shiga zuwa Naira biliyan 700. Comrade Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar da ke bibiyar ayyukan majalisun tarayya da yaƙi da cin hanci da rashawa ta CISLAC, kuma shugaban ƙungiyar Transparency International, ya ce kasafin ba zai fitar da 'yan Najeriya daga cikin matsin tattalin arzikin da suke ciki ba, sai ma dai ya ƙara jefa ƙasar cikin wahalhalu.
Ƙara waɗannan kuɗaɗe da suka yi wa kansu da kansu su 'yan majalisar abin mamaki ne kuma abin damuwa ne, ganin yadda kuɗaɗen nan sai an je an ranto su za a kashe irin waɗannan garaɓasar da suke so su yi. To ita gwamnatin Tinubu ita daman ba ma ruwanta ma da wani baganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Saboda haka babban haɗari ne ga tattalin arzikin Najeriya a ci gaba da karɓo basussuka ana cinyewa ba a yi wa ƙasa aiki ko kuma 'yan ƙasa aiki. 'Yan majalisa ya dace a ce sun tsaya sun duba kasafin kuɗin da shugaban ƙasa ya kawo, ba wai kawai a ta amincewa da shi ba ko kuma ma a daɗa ingizawa kamar yadda muka gani yanzu an daɗa ingizawa. Mu muna ga cewa wannan kasafin kuɗi zai daɗa jefa Najeriya ne kawai cikin ruɗanin rance.
Dakta Abdul Nasir Turawa Yola masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Tarayya a Dutsen jihar Jigawa, ya ce ƙarin kuɗin da majalisar ta yi zai haifar da shakku da kuma ayar tambaya a cikin zukatan 'yan ƙasa.
Yawanci abin da yake bada mamaki shine za a ga cewa in har buƙata ce wadda take ta shugabanni ko wane ne, zaka ga an yi executing ɗinsa 100% kafin shekarar ta ƙare a budget. Amma abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi lafiya da sauran abubuwa wanda zaka ga su waɗannan na talakawa ne, sai ka ga budget performance ɗin ya zama very low. Ta yaya za a samu kuɗin da aka yi ƙarin, kuma me aka sa a ƙarin?
Abin da ya jira a gani shine taken da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa kasafin kuɗin na tsamo 'yan Najeriya daga halin da suke ciki.